Ni dai a iya yawo na, a iya mu'amala ta da manyan arewa, da wanda suka sha mangul da wanda suka sha maki yanzu ban ga irinsa ba. In kuma akwai a nuna mini. Zan baka wani assignment da kai da duk mai sauraro na yanzu. Idan sun samo min irinsa a arewa, to zan iya yin kyauta.
Yanzu a taƙaice idan na fahimci ka, kana so ka ce da arewacin Najeriya kamar babu wani mutum irin shi ainihin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje?
Zan iya rantse maka da na rantse da wallazi biyaddihi nafsi, a arewacin Najeriya ni dai a nawa ilimin shi kaɗai Allah ya yi. Ɗan adam dai a arewa wallahi azimu Ganduje bai da sa'a, babu irinsa, shi kaɗai Allah ya halitta. Wannan haƙurin nasa da Allah ya bashi shi yasa za ka ga an yi gwagwarmaya da shi, duk turnukun da za a yi da shi na rigimar siyasa ba a galaba da shi. Ka duba duk waɗanda suka nuna shi da yatsa suka ce ba zai yi ba, yau gashi ɗaya bayan ɗaya sun koma su ba sa nan, amma shi Allah ba shi yana nan. Wannan Gandujen kafin Allah ne. Kun fa kun ce kawai take tasarrufi da wannan bawan Allah. Wallahi wanda duk ita shi, wanda duk ya tare shi, ko ta gaba ko ta bayansa ko ta kubi, wallahi sai ya ji jiki.
Masu bibiyar DW Hausa, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa. Sunana Abdullahi Garba Jani, nake fatan kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A wannan karan DW Hausa ta samu bakuncin Muhammad Jamil, wanda aka fi sani da Jadda Garko daga jihar Kano, wanda magoyin bayan tsohon gwamnan jihar Kano ne kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a halin yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Malam Jadda Garko, barka da zuwa DW Hausa.
Barkanmu da wannan lokaci.
Kai magoyin bayan jam'iyyar APC ne kuma masoyin tsohon gwamnan jihar Kano, wato shugaban jam'iyyar APC a halin yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A taƙaice, me ka sani game da Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano?
To, abubuwan da na sani tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam suna da yawa. Sai dai abin da ne wanda bisharar da Allah yake yi wa dukkanin masu wannan halin cewar ba za a taɓa galaba a kansu ba. In ma an ɗan samu tasgaro, to tasgaro ne na jarrabawa daga Ubangiji, ba wai abin halitta ba, wato shine haƙuri. Allah ya azurta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da haƙuri, kuma Allah ya ba shi zurfin ciki. Allah ya sa ya zama wata kwandensa ne na ƙunsar damuwa ya aje ta har sanda za ta gama nuna ta koma farin ciki. Wannan shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma zan baka wani assignment da kai da duk mai sauraro na yanzu. Idan sun samo min irinsa a arewa, to zan iya yin kyauta. Mutumin da Allah ya baiwa tsawon shekaru irin nasa, kuma ya ba shi lafiya ta gabbai, ya ba shi lafiya ta ƙwaƙwalwa, ya kuma ba shi lafiya ta ido. Mutumin da ya shekara aƙalla 70 yana duba farar takarda, amma babu gilas. Babu gilas. A ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa, kamar yadda na faɗa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne na sani a manyan arewa da suka yi gwagwarmaya ta aikin gwamnati da komai. Zaka zo gurinsu daga ran da ya fara aiki kawowa yau, idan kai masa maganar takarda zai gaya maka backdating ɗin abin da ya rubuta a wannan takardar tun daga wancan lokacin kawowa yau. So ban da shi, ni dai a iya yawo na, a iya mu'amala ta da manyan arewa, da wanda suka sha mangul da wanda suka sha maki yanzu ban ga irinsa ba. In kuma akwai a nuna mini. Shi yasa wani haƙurin nasa da wannan lafiyar da Allah ya bashi, za ka ga yana takawa daga guri zuwa guri. Da yawan manyan mu ba sa iya yi wasu. Da yawan manyan mu yanzu sun ci ido, za ka gansu da gilas. Shi Allah ya azurta shi da wannan abubuwan. Da yawan manyan mu yanzu waɗanda suka yi aikin gwamnati, idan ka zo ka nemi musu ta magana takarda, sun ma manta, sun masa rasa me suka yi. Ba mamaki ma su suka yi benefitin da abun, amma sun manta me suka yi a gurin. So wannan shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan haƙurin nasa da Allah ya bashi shi yasa za ka ga an yi gwagwarmaya da shi, duk turnukun da za a yi da shi na rigimar siyasa ba a galaba da shi.
Malam Jamilu, akwai waɗanda suke zargin cewa kamar shi tsohon gwamnan na jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kamar yana da riko a zuciyar shi. Wato idan ya kullace ka a rayuwa, yadda za a yi idan ya samu dama sai ya rama kila abin da yake ganin cewa sai ya yi kamar wani abu mai kama da ramo gayya. Me za ka ce game da haka?
Shi yasa na gaya maka shi kwandensa ne da yake riƙe damuwa tun tana damuwar Tana ɗanyata har sai ta nuna, ta bura, ta koma farin ciki. Ran da duk ya fito da ita zai biyan bashi da ita, sai a ga kamar ruko i biyan bashin gaba da ita. Ba haka bane. Haƙurinsa ne da yake da shi yake riƙewa ya jure har sai wannan abun ya gama cin zuciyarsa, daga baya sai tonin. Ka san abu in ya kai fit, to juya yake daga kallonsa kuma ya koma kallon da ba haka yake ba. So wannan shine nasararsa ta rayuwa. Ka duba duk waɗanda suka nuna shi da yatsa suka ce ba zai yi ba, yau gashi ɗaya bayan ɗaya sun koma su ba sa nan, amma shi Allah ba shi yana nan. Ma'ana a doron siyasar ƙasa, ba wai a rayuwar duniya ka ce wai a kar ba shirmai zan yi irin na wancan mutanen ce a Allah kashe wani ko kuma Allah kashe wani ba. A siyasance wanda duk suka nemi su nuna Ganduje da yatsa, yau gashi shi ya danne su, sun yi ƙasa, ba ka jiyo su. Har wa'annan 'yan tsira-tsira na kwana-kwanan nan, ba sai na kama suna ba, na san mai sauraro ya gane. So wannan shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan isai ta guri ya ce yana son shiga, to kuma daren daɗewa fa sai ka gan shi a wannan gurin.
Yanzu a taƙaice idan na fahimci ka, kana so ka ce da arewacin Najeriya kamar babu wani mutum irin shi ainihin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje?
Zan iya rantse maka da na rantse da wallazi biyaddihi nafsi, a arewacin Najeriya ni dai a nawa ilimin shi kaɗai Allah ya yi. Bai da sa'a, bai da abokin gami. In kuma na saka gasa a samo min wanda yake da shekaru irin nasa, Allah i baiwa lafiyar gabbai, i bashi lafiyar ido, ya bashi lafiyar ƙwaƙwalwa kamar sa, a kawo mini, sai mu duba mu ga gwagwarmayar da wannan ɗin yayi da wacce Baba Ganduje yayi, yaya yadda Ganduje ya samu jarrabawar rayuwa, wancan ya samu yana tsaye dumurmur kamar haka. Babu, idan fa aka kawo Ganduje ba a magana a wannan ɓarin. Na yadda shi Ubangiji idan ya baka wannan ɓangaren zai iya hana ka wancan ɓangaren, domin shi ne almani'u. Amma in ba wannan ba, ɗan adam dai a arewa, wallahi azimu Ganduje bai da sa'a, babu irinsa, shi kaɗai Allah ya halitta.
Kai Malam Jamilu da kake wannan magana, ya kuke da shi tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC a halin yanzu Abdullahi Umar Ganduje?
Ni yadda nake da shi, shugabana ne, mai ganin mutunci na, wanda ya yadda ni ɗa ne a gurinsa, wanda ya yadda damuwa ta damuwarsa ce, ya yadda in na yi farin ciki shi ya yi farin ciki, idan na samu matsala shi ya samu. Wanda a yanzu zan ce maka arewacin Najeriya su huɗu nake ganin mutuncin su, ko kuma ma ce a Najeriya kai, Sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, President Vice President Kashim Shettima, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai kuma Malam Nuhu Ribadu. In ka cire wayannan hudun ni, in ka cire wayannan hudun, to ni ban san kowa ba. Kuma shi shine jagoran wayannan ukun gaba ɗaya a gona.
Yanzu a taƙaice kana farin ciki da abubuwan da ke faruwa kenan a siyasar Najeriya ta arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano?
To ai dama kusan ni ba boka bane, ta bakin bature da yake cewa native doctor. Amma wayannan situation din, wallahi wallahi billahi, tun kafin yanzu na kaddara su a raina, kuma na yi mafarki iri irin wannan, kuma Allah ya tabbatar da su. Kar ka manta a tsohuwar gwamnatin Kwankwaso, lokacin Kwankwaso yana cin shine alpha omega, na kalli Kwankwaso a ofis ɗinsa na ce masa Kano daga liman sai na ibi. Ya ce kara sake bari na shiga government house. Daga wannan lokacin Allah ya Ganduje, yana so baya so, Allah ya tabbatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba a san ransa ba, Allah ya karɓi takara daga hannun Kwankwaso, baya so Allah ya bai Ganduje. Ɗaya kenan. Na biyu, na yi irin wannan mafarkin, na ce sarkin Bichi zai shiga Badala, Allah ya cire Sunusi ya kawo Aminu mai martaba sarkin Kano na yanzu. Na yi irin wannan mafarkin da kabal ɗin Buhari, na ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine magajin Buhari, karɓa karɓa za a yi. Mun kan gamsu da karɓa karɓa, kabal suka riƙa rigima da mu, Allah ya tabbatar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sannan sanda aka ce mun faɗi, har wasu 'yan kwankwasiya ma na ce na taya murna, amma Kafin abin da zai biyo baya. Wasu suka riƙa cewa mai abin da zai biyo baya kaza kaza, sai dai ku jira shekara 4. Na ce a'a, ai tun da Baba Ganduje ya ce mana gwamnatin tangal tangal ce, to wannan kalmar ni na riƙe ta, ba zai faɗe ta a banza ba. Da ake ciki yanzu, mu muke farin ciki, su kuma suke wani akasin haka. Abin da suke so a yi musu yau mu ake yi wa, abin da muke suke son a yi mana yau su ake yi wa. Kaga dole a cikin farin ciki nake kenan.
Wannan ya nuna watakila kamar dama can ka san cewa akwai wata makarkashiya da ku 'yan jam'iyyar APC kuka shirya kenan.
Abin da na sani shine a lokacin baya kabals ɗin Buhari sun zalunci Kano, sun so su zalunci Kano, Kaduna, Kogi, Zamfara. Wayannan gwamnonin huɗu.
Wani zai ce abin zai ɗaure wa mutane kai, ganin cewa kuke da gwamnati ga hannu, an zo an kayar da ku, amma kuma kun dawo kuna kukan cewa kamar an zalunce ku ko an tauye muku haƙƙi.
Ai ba wai haka ba, abun haka ba ne. Idan kayan rawa a gwamnati abun kunya ne, ai Shekarau ya kada Kwankwaso. Kaga ba mu muka fara ba kenan. Kuma wannan tarihi ne ya maimaita kansa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ta bakin masoyinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah yana barin mulki ya tabbata inda adalci, amma baya bari ya tabbata inda zalunci, koda da musulunci. Can kuma yana iya tabbata koda da kafirci. Na farko dai irin wannan abin da suka faru na gwamnatin Abba da Harambe, a zo a hau takara ba bisa ka'ida ba, ka ci baka ci ba a ce kai ne kawai, a zo a cuso dan takara.
Yanzu misali daga wannan shugabanci na jam'iyyar APC da Abdullahi Umar Ganduje yake yi, wace kujera ko kuma wani mukami ko wani matsayi kuke mashi fata nan gaba?
Mu fatan da muke ai yanzu duk wani fata da za mu yi wa a Najeriya sai dai fatan shiga aljanna kawai. Amma ai ya kai kololuwa, ya kai fit. Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya aje rekod a shugabannin jam'iyya. Idan ka ɗauke Mai Mala Buni, daga sanda aka fara shugabannin jam'iyyar a ƙasar nan, ɗauki ga PDP tun su Bamanga Tukur, su Solomon Lar, su waye duk gaba ɗaya, duka ne maka kuɗin goro. Ka ɗauki daga embashin na APC zu daga kan Bisi Akande, Oyegun da waye da sauransu. Wa'annan mutum biyun ba wai dan suna 'yan arewa ba, sai dan rekod. Su kaɗai ne na yadda da cewa sun aje rekod ɗin da babu wanda ya aje. Alhaji, karɓo gwamnatin jiha su gudun da guda ka dawo da ita jam'iyyarka, ka karɓo wasu mutane sanatoci ka dawo da su jam'iyyarka, ko kuma ka fita fagen daga a je gurin faɗa da hujja da ƙwaƙwalwa, technicality da komai a gaban shari'a da sauran gurare, ka karɓo gurare. Wayannan mutum biyun su na sani, gwamnan Mai Mala Buni, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ta inda zan ce ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje taimakon da Allah ya masa fiye da na Mai Mala Buni guri ɗaya. Tun da aka kirkiri siyasar Najeriya ko kuma tun daga dawowar demokuraɗiyya, gwamnatin Rivers PDP take abin da take so a Rivers. Amma yau gashi Simfabura ya fita daga hayyacinsa saboda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗan aika mai da signal kafin ya je. Signal ya aika wa PDP Rivers. Ran da ya je ba wannan magana ake ba. Ka dubi nasarorinmu na kotu da aka zalunce mu, yanzu Allah ya taimaka bisa shugabanci irin na Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake baiwa legal team na jam'iyyar APC a ko'ina a ƙasa support da ƙwarin gwiwa, suke aiki ba dare ba rana, aiki tukuru wajen dawo da haƙƙunanmu. So wannan shine za ka gane cewar mai aikin ne aka bashi gurin aikin inda zai iya. So idan ya wannan assignment ɗin ya gama, so ai bana tunanin akwai wani abu da zai kuma sake neman buƙata, duk da dai an sani ɗan adam ne shi. Banda haka da sai mu ce wallahi iya haka baba sai dai ya tafi ije harami ita wa Allah dawafi, ina masa godiya, domin yau duk wasu makiyansa da suke son su ga bayansa yau shi gashi ya danne su. Wannan Gandujan kafin Allah ne, kun fa kun ce kawai take tasarrufi da wannan bawan Allah. Wallahi wanda duk ita shi, wanda duk ya tare shi, Ko ta gaba ko ta bayansa ko ta kubi, wallahi sai ya ji jiki.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga ainihin 'yan uwanka magoya bayan jam'iyyar APC kuma masoya Abdullahi Umar Ganduje?
Abin da nake saƙon da nake yi wa dukkanin magoya bayan mu, musamman a jihar Kano da sauran jihohin da muke ganin muke da shari'a, shine mu kyautata wa alƙalan kotun ƙoli zato. Duk cikinsu babu matsiyaci, duk cikinsu babu wanda kuɗi zai juya ra'ayi, kuma duk cikinsu babu wanda za su bari su ga gaskiya su bata ta kauce. Duk wani propaganda da wasu za su zo su faɗa, kar ku yadda. Abin da yasa na faɗa haka shine, duk yanayin yadda sakamako ya fito daga kotun ƙoli, ku kyautata alƙalan nan zato cewar basi abin da ba daidai ba. Ni na yarda da Allah kuma na gamsu da su. Dukkaninsu sun ƙarar da rayuwarsu wajen yi wa Najeriya hidima. Ba za su taɓa yadda wani a gifta ɗan ƙanƙani su ɓata tarihinsu ba. Sannan saƙo na biyu ga 'ya'yan jam'iyyar APC na ko'ina, insha Allahu a shirye muke wajen ƙarar da rayuwarmu domin bautawa al'ummarmu da addininmu don kare mutuncinmu da ƙasarmu baki ɗaya. Kuma ina roƙon al'umma da Allah su taya sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da addu'a wajen handling ɗin matsalolin ƙasar nan. Insha Allahu za a yi abin da ya kamata, ba za a yi da na sani ba. An sani da ciwo, amma a sani ba a cire, ba a gyaran targaɗe, dole sai an sha wahala.
Muhammad Jamil da aka fi sani da Jadda Garko kenan, wani ɗan siyasa kuma magoyin bayan jam'iyyar APC, masoyin tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a halin yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan. DW Hausa ta tattauna da shi. Sunana Abdullahi Garba Jani, nike fatan cewa ku tare mu a lokaci na gaba domin ganin bakon da za mu gayyato muku. Ma'asalam.
DW Hausa, Hausa, Hausa.